Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau dai muna Asabar wanda ya zo 7 ga watan Shawwal, hijira 1446, 5 ga watan 4, 2025. Ga mu a cikin Madina, kuma sannan ga mu a kusa da inda shuhada'u Uhud suke, sahabban nan guda 70 da suka shahada, wanda da a can gurin aka binne su. To kuma saboda ruwa yana bi ta gurin, sai aka canza aka dawo da sunan gurin. Wannan kuma shine ake kira Jabalur Rumati. Waɗannan sahabbai guda 50 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su hau kan wannan dutse, ko da sun ga an yi nasara da mu ko mu muke nasara, kasa sakko. Amma saboda jarabawa ta Allah, wato da suka ga kafirai sun gudu suna zubar da dukiyarsu, sai suka wato sakko. Wannan sakkowa ce ta jawo aka samu jarabawa. Allah ta'ala a cikin Alkur'ani ya saukar da aya tun da 58, ayoyi 58 a cikin Suratu Ali Imran, tun daga gurin da yake cewa wa izga dauta min ahalika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim, har izuwa inda yake cewa ma kana Allahu liyadhara al mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al khabisa min at tayyib. Waɗannan ayoyi guda 58 suna magana ne akan abin da ya faru a wannan guri na wato yaƙin Uhud, wanda kafirai suka fito su kusan 3,000 tare da mahaya raƙuma da ko mahaya doki. Wajen mahaya raƙuma sun kai 700, mahaya dokuna sun kai mutum 200, waɗanda suke sanye da wato kayan yaƙi da zaka iya cewa shiri na musamman na yaƙi sun kai mutum 700. Amma sahabbai gabaki ɗayansu mutum 700 ne, domin munafukai wato su 300 sun gudu, sai ya zama waɗanda suka tsaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 700 ne kawai. Kaga kenan kowane sahabi yana fuskantar abokin gaba, kowane mutum ɗaya sahabi yana fuskantar abokin gaba mutum huɗu, mutum huɗu. Amma Allah ta'ala ya cika musu alkawarinsu na nasara da ya ba su. Amma da jarabawa ta zo, aka samu jarabawa, shine Allah ta'ala ta dama ya ce wa yattakhiza minkum shuhada. Allah yakan shirya wata hikima domin wasu su shahada, sannan kuma ya koya wasu mutane darasi game da abin da ya faru. Da lokaci ya kamata in zo Madina ne kamar wata guda na ba da darussa kusan 100 akan abubuwan da suka faru na wajen yaƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau da gobe insha Allah a cikin shirinmu na TV na Salsabil da kuma Zamzam TV ɗinmu, insha Allah wata ran zan zo in zauna wata guda domin abu gurare daban-daban, loko-loko, sako-sako, a ga abubuwan da suka faru domin mu ɗauki darasi. Darasi ɗaya zan bamu yau a wannan guri shine kissar wato Hanzalatu gasilul mala'ika. Kowa yana ji ana cewa Hanzala gasilul mala'ika, wani sahabi da mala'iku suka yi masa wanka. Ina jin malum ka taɓa jin wannan kissar ko? Ina jin shi ma ɗalibi Sadiq ya taɓa jin wannan kissa. Wato shi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, ya tarar da mutane kamar ka ce kashi-kashi. Akwai da Ausu da Khazraj, akwai kuma Yahudawa, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir. Sannan akwai kuma al'umma da yawa, wasu sun musulunta, wasu kuma suna nan akan addininsu na gargajiya, wasu kuma suna Yahudanci, sannan wasu kuma wato sun raba kafa, su la ilaha illa wa la ilaha illa. To shugaban yan ha'ula'i wa la ilaha illa din, lahu minkum wa la minhum, shine akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul. Akwai mataimakinsa da ake kiransa Abu Amir Ar-Rahib, wanda daga baki kiransa Fasik. To waɗannan mutane sun nuna Annabi kiyayya, da shi Abu Amir Ar-Rahib da kuma shi Abdullahi bin Ubay bin Salul sun nuna Annabi kiyayya ta ƙarshe. Amma Allah cikin ikonsa sai ya zama a cikinsu kuma kowa ɗansa ya musulunta. Shi wancan babban munafiki Abdullahi bin Ubay bin Salul, akwai ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, akwai yarsa Jamila binta Abdullahi bin Ubay bin Salul. Haka shi ma wannan Amir ɗin wanda ake kiransa Abu Amir Ar-Rahib, akwai ɗansa shi kuma da ake kiransa Hanzala. To saboda alaƙar su ta soyayya da su suke da ita tsakaninsu da kuma ƙiyayyar da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama sun haɗa aure tsakanin 'ya'yansu. Ita Jamila 'yar Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai ya zama shi Hanzala ɗan wato Abu Amir sai ya aure ta. A daren da aka ɗaura auren, da yake su musulmi ne kuma muminai ne kuma masu imani ne kuma suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su biye wa iyayensu ba, sai ya zama a daren angwancin kuma a shine 14 ga wata, 15 ga wata kuma za a yaƙin Uhud. A daren da ya amarya, amarya ta tare, kwana ɗaya rage za a tafi yaƙi, sai ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama to shi fa yayi amarya, yana sa a bashi izini ya je ya tare da amaryarsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bashi izini ranar 14 ga wata, ranar Juma'a kenan. Saboda haka ya je wajen amaryarsa ita Jamila bintu Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya je suka yi mu'amala aure sau ɗaya. Ya fito zai fita, sai ta riƙe shi.
Ta ce sai na gaya wa makota cewa an ɗaura mana aure a yau, kada ka tafi yaƙi mutane ba san na tare ba, su gani da ciki su tuhume ni. Saboda haka sai jama'a sun zama shaida cewa mun yi mu'amala aure da kai a wannan daren. Saboda haka jama'a suka shaida, sai ya fita. Ashe bai wanka ba ma, bai wankan janaba bai tafi yaƙi. Da ya je yaƙi, daga cikin taimakon da Allah ya masa shine ya kashe kafirai da yawa, har ma ya kai wa Abu Sufyan hari. Domin mutanen da suka jagoranci yaƙin Uhud ta ɓangaren kafirai akwai Abdullahi bin Rabi'a, akwai Ikrimatu bin Abi Jahil, akwai Khalid bin Walid bin Mughira, akwai kuma Abu Sufyan bin Harb. Waɗannan ɗin kuma duka sai da Allah azurta suka musulunta, su suka jagoranci aka kashe sahabban nan, amma Allah cin ikonsa su kuma duk ba su mutu ba sai da suka zo suka karɓi musulunci. Hatta wanda ya kashe Sayyidina Hamza, shi Wahshi, shi ma sai da ya musulunta. Hindu ma sai da ta musulunta. Jubairu bin Mut'im, shi ma wanda ya turo Wahshi ya kashe Hamza, shi ma sai da ya musulunta. Allah cikin ikonsa duk waɗannan ɓangarori sun karɓi addinin musulunci. To a wannan da aka zo sai ya shahada. Da ya shahada, sai an zo ana ɗaga gawarsa, sai aka ganta jike da ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye, sai ya ce ai mala'iku ne suka yi masa wanka, saboda lokacin da ya fito daga gida ya fito da janaba, shine mala'iku suka yi masa ainihin wato wanka. To shine sai wannan kuma saduwa da suka yi, ashe an samu ciki, sai Allah ba ta ciki haihuwa, sai ta haifi ɗa, sai aka sa masa Abdullahi, sunan kakansa kenan, aka sa masa Abdullahi. Wannan Abdullahi in ya tashi yana takama yana cewa ni ne ɗan sahabin da mala'iku suka yi masa wanka lokacin da ya shahada da janaba mahaifiyarsa. To kaga Allah cin ikonsa, shi Amir, Abu Amir Arrahib, wanda ake kiransa Fasik, shi ya ba da gudunmawar mutum 50 a yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ma ana zargin shi ne wanda ya zo da gatari ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sara aka. Wannan mutum mukin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama sosai, amma kaga Allah ya azurta ɗansa da shiga addinin musulunci. Haka nan kuma shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, ga yarsa Jamila musulma ce ta arziki, ga ɗansa Abdullahi bin Ubay bin Ubay bin Salula, shi ma mutumin kirki ne, wanda har ma akwai lokacin da ya nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullah, in dai ubana yayi abin da za a kashe shi kuma ya cancanci a kashe shi, ni ya kamata ka sa na kashe shi ba wani ba, domin kada wani ya kashe shi in gan shi in dinga jin haushi, amma in ni na kashe shi saboda musulunci to ba zan ji wannan damuwar ba. Wato jama'a, wannan ya nuna mana yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya azurta su da imani, ya azurta su da san manzon Allah, ya sa su da kishin musulunci, ya sa su da wato bayar da rayuwarsu. Dama sahabbai sun bambanta da abu huɗu. Na farko, imaninsu da suka yi da Allah. Allah yana kiransu masu imani, masu imani, har a gurare kusan 89 ko da 8 a cikin Alkur'ani. Sannan na biyu, wato ibada, mutane ne masu ibada. Sannan na uku, jihadin kare addinin musulunci da yaɗa shi. Sannan kuma ilimi da suka samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sallamawa da ba da dukiyarsu da rayukansu da lokacinsu domin yaɗa addinin musulunci. To da wannan arziki guda huɗu da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suke da shi, sai Allah ya sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu cewa duk wanda ya aibata Annabi ko ya muzanta Annabi ko ya yi wa Annabi abin da bai kamata ba, baya yin ƙarshe mai kyau. Saboda Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Haka duk wanda ya taimaki tauhidin da manzo Allah zo da shi, da sunnar da manzo Allah zo da shi, da addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo da shi, to Allah zai ɗaukaka shi. Shine Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka. Ma'ana tunda Allah ya ɗaukaka Annabi, to duk wanda ya ba Annabi sai ya ɗaukaka. Tunda Allah ta'ala ya ce duk wanda ya soki Annabi sai ya kaskanta, to duk wanda ya soki Annabi sai Allah ya kaskanta shi, ya kaskanta bayansa. To saboda haka sai ya zama waɗannan mutane da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya musu wanta goma shi. Yanzu dai kaga Asi dan Wa'il maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma ya haifa da Amr bin al-As ya musulunta. Abu Jahil maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma a cikin 'ya'yansa akwai Ikrimatu bin Abi Jahil ya musulunta. Walid bin Mughira maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma ɗansa Khalid bin Walid ya musulunta. Haka nan Abu Lahab maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma akwai 'yarsa Durratu, akwai wani ɗansa Utba, akwai Utayba, akwai Mu'attib, shine bai musulunta ba. Biyu daga cikin maza sun musulunta da mace guda ɗaya. Haka nan kuma kaga waɗannan munafukai guda biyu da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, ga 'ya'yansa guda biyu, ga Jamila ga Abdullahi. Haka nan Abu Amir Ar-Rahib shi ma da bai musulunta ba, ga ɗansa Hanzalatu ya musulunta. Saboda haka Allah ta'ala tabbatar da wannan aya cewa inna shani aka huwal abtar, makiyinka shine mai yankakken baya. Wa rafa'ana laka zikraka, na ɗaukaka ambatonka, da duk wanda suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ɗaukaka ambatonsa. To wannan shine darasi na farko. Muna fata Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi tare da rakiyar Ma'alum, Alhaji Ma'alum Hamza, da kuma shi ɗalibi da yake karatu a Jami'ar Madina, ɓangaren me kake karanta ne ma?
Chemistry.
Chemistry yake karanta. Kun ga Jami'ar Madina yanzu an buɗe shashin boko, shi yana karanta chemistry ne. A Malam Sadiq, muna maka fatan alheri, Allah sa ka gama karatu lafiya, ka koma Najeriya lafiya, kuma Allah ya amfana da mutane da musuluncinka. Shi kuma ɗan kasuwa ne Alhaji Ma'alum, muna roƙon Allah ya sa masa albarka a kasuwancinsa, Allah kuma ya albarkaci zuriyarsa, ya kuma ƙara mahaifiyarsa lafiya, kuma su zauna lafiya tare. Allah kuma ya samu koma lafiya insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.